Editan jaridan WikkiTimes ya fito ya kare Ɗan Bello, inda ya ɗauki Kur'ani izu 60 ya rantse akan cewa labarin da ya wallafa a kan shahararren malamin izalan nan wanda aka fi sani da Bala Muhammad Lau gaskiya ne. Ga bidiyon, ku saurara. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar ma AA Boka, ku share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. A sauraro lafiya.
Kan abubuwa da muka sani game da ku, akan abubuwa da muka sani game da malamai. Na gaya muku ba daɗi muke ji mu ambaci malamai ba, saboda malamai magada annabawa ne. Amma takaicinmu shine da malamai da 'yan siyasa yanzu a Najeriya sun koma haka, sun koma feji ɗaya, sun bar talaka yake yana shan wahala. Mu shine babban takaicinmu. Babu yadda za a yi kana malamin addini mai karantarwa, gwamnati ta baka kwangila kamar yadda na faɗa, kuma ka kalli gwamnatin nan ka gaya mata gaskiya, wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Cin zarafi da ake yi wa talaka, malaman addini sun ba da gudunmawa. Muna wannan abin ne mu ankarar da ku, ku tashi daga bacci, ku koma kan abin da aka san malamai da shi. Ku yi wa'azi, mutanenmu sun yadda da ku. Al'umman Najeriya last hope ɗinsu shine malami. Idan malami ya lalace ya koma ɓangaren gwamnati, talaka ya shiga uku, talaka ya shiga ɗari. Abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya kenan, yake ba mu takaici, muke jin takaici. Amma masu zagi, masu hawa social media ba su yi bincike ba suna ta zagi, wallahi tallahi ina tausayin ku. Ina tausayin ku because number one, yawancin ku ma ba ku da ƙwarewa, ba ku ma san yadda ake bincike ba. Mu kuma harkar mu kenan, trainer mu kenan da aka yi mu yi wannan aikin. Don haka za mu yi aikin mu bil haƙƙi, babu gudu, babu ja ɗaya, babu tsoro, wallahi tallahi. Yes, ku je ku tambaya, an kai ni kara kisa-kisai da yawa a Bauchi, ina da su har guda tara. Amma ku je ku bincika, tun da muke labari mun taɓa zuwa mu ba da haƙuri saboda mun yi ƙarya akan wani? Wasu da suka kai mu karan ma, billahi allazi la ilaha illa, har yanzu sun kasa ma zuwa su yi defending kansu a kotu. Kuma kullum ina faɗa, a shirye nake mu buga da su daga nan har Supreme Court, saboda na san ba zaluntan su na yi ba, ba sharri na musu ba, ba ƙarya na musu ba. Don haka ba ni tsoro, babu gudu, babu ja da baya. Kullum abin da nake gaya ma mutane shine kowa da Allah yanda Allah ya shi akwai gudumawa da zai bayar saboda al'umma ta ci gaba. A matsayina na ɗan jarida, abin da na ɗauka shine aikin jarida amana ne a kaina. Aikina shine in tabbatar ba a yi wa talaka mahangurɓa ba. Mai mulki ban ƙyale shi ba in dai zai zalunci talaka. Malami in ya shiga rigan 'yan siyasa ana almundahana da shi, ana munamuna, wallahi tallahi ba za mu ƙyale shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, ban ce fa Bala Lau ya yi sata ba, ku fahimce ni very well. Abin da muke cewa, malam kan kuna karɓan kwangiloli kuma kuna yi, kuma muna da hujjoji bila adadi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Muna da su, ba sharri muke maku ba. Don Allah, don annabi, abin da nake roƙon Sheikh Bala Lau shine kamar yadda na dafe Kur'anin nan na rantse na ce wallahi tallahi an baka kwangila, kuma na rantse na kawo misalai guda biyu, ranaku da aka biya, har payment code ɗin ina da shi, da yanda amount ɗin da ya shiga account ɗinka na kamfaninka, everything muna da shi. Kuma wannan ɗan kaɗan ne daga cikin masu yawa da muke ganowa. Amma ku sani ba burinmu ba ne mu fito duniya muna tona muku asiri, muna ɗan ankarar da ku ne ku san cewa an san me kuke yi, ku dawo hayyacinku, ku yi fighting wa talaka. Talakan Najeriya ku ne last hope ɗin shi, saboda ya yarda da ku. Kada ku ci amanan talaka, kar ku ci amanan ilimi da Allah ya baku. Amma ku fito ku yi ta cewa mutane a'a noma kuke, a'a kiwon kifi kuke, maganan banza ne wannan. Kuna kiwon kifi na yadda, kuna noman shinkafa duk na yadda, amma kuna karɓan kwangiloli running into hundred of millions, kuma muna da shaidu, wallahi tallahi akwai hujja. Kuma na yi rantsuwa, ni kawai abin da nake so, in ƙarya ne ka fito ka rantse da Allah ba a yi haka ba, an gama, labari ya ƙare. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka, kuma na ba da instances. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai, in sake nanatawa, na san mabiyanku za su sake hawa social media su ɗura man ashar, A'a, za a yi barazanan zuwa kotu, wane ne, wallahi tallahi ni wannan duk bai damuna. Kai, in ɗauri ne na kai ɗauri, in kisa ne na kai kisa, ku je ku bincika. Billahi lazi a Najeriya da likkafani nake yawo a mota na. Every single day da na fita, ban taɓa tunanin na fita yau, gobe zan koma, anjima zan koma gida ba. Ba na tsoro. Kuma masu cewa wai mun gudu mun bar Najeriya, ni makaranta na zo nan, kuma nan da wata 6 zan gama zan koma. Ban taɓa guduwa na bar ƙasa na ba, da ni ake gwagwarmaya kullum, ake faɗi tashi. Kuma wallahi tallahi abin da zan maku albishir shine kashe ni ko kai ni prison ba zai taɓa zama maku maslaha ba. Saboda a Najeriya kaɗai, ku je ku bincika, ina da partnerships da newsroom guda 26 cikin Najeriya kaɗai. A wajen Najeriya ina da collaborations da global newsroom guda 11. Ku je ku bincika, wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, mun buga labarai.